أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka wanda muke gabatar da tafsirin mako a wannan masallaci na mai albarka. Yau muna 7 ga watan Zulqa'ada, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 4 miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Jazaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, har yanzu dai muna cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Satin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 195, wanda a yau insha Allah za mu fara daga kanta, aya ta 195 a cikin wannan sura mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك، فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
الحج.
الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى، واتقون يا أولي الألباب.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah subhanahu wataala ya ce wa anfiqu fi sabilillah, ku ciyar a cikin tafarkin Allah, saboda Allah kenan. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka, kada ku jefa kawunanku da hannayenku zuwa halaka. Wa ahsinu, ku kyautata, inna Allaha yuhibbul muhsinin, lallai Allah yana son masu kyautatawa. Wa atimmul hajja wal umrata lillah, Ku cika aikin hajji da umara saboda Allah. Idan kun ɗauki harama aikin hajji, to lallai lallai ku yi ƙoƙari ku cika wannan aikin hajjin, kar ku yanke shi. Haka umara, sai dai an samu uzuri, rashin lafiya ko an tsare ku ba ku iya ƙarasawa inda za ku gabatar da aikin hajjin ba, to wannan wani uzuri ne daban, ma'ana wani abun ne daban yasa ba ku ƙarasa ba. Amma wajibi ne wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umara saboda Allah. Fa in uhsirtum, Allah ya ce idan aka tsare ku, famastaysara min alhajj, abin da ya sawwaka na daga hadaya ku yanka. Wannan aya ta sauka ne a lokacin sulhu Hudaybiya, lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya taho zai umara tare da sahabbai, to sai kafirai suka zo suka tsare su, suka hana su shiga wannan aikin hajji da kuma amana lokacin da za su shiga garin Makka kenan suka hana su. To sai aka yi sulhu. Mun karanta ana ga satin da ya gabata abin da yake cikin sulhu, da kuma lokacin da muka yi karatu mun karanta wannan abubuwan da suka kawo ƙa'idoji cewa banda kaza, banda kaza, banda kaza a sulhun da suka yi. Kuma cikin sulhun za a ga yawanci zalunci ne ga musulmai, amma manzo Allah ce ku yi haƙuri, lokaci ne. Daga cikin abin da suka ce shine wannan shekarar musulmai da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba za su shiga garin Makka domin yin aikin hajji ba, sannan ba za su shiga ba sai wata shekarar in Allah ya kama, dole su koma, duk da sun yi harama, sun yi niyyar za su yi umara da aiki na wannan hajjin, amma suka ce daga cikin sharaɗin sulhu da biya da za a yi sai sun koma, ba za su yi aikin hajji wannan shekara, dole sai wata shekara mai zuwa in Allah ya kai mu. To shine ana Allah yake cewa fa in uhsirtum, idan aka tsare ku, aka hana ku, aka kange ku, fa mastaysara min alhadi, to abin da ya sawwaka na daga hadaya daga inda aka tsare kun sai ku yanka. Wala tahliqu ru'usakum, Allah ya ce kada ku yan ma'ana kada ku aske kawunan ku a lokacin aikin hajji ko umara, hatta ya buluga hadiya mahillahu, har sai hadaya ta isa zuwa ga mahallinta. Shi ne an gama dukkanin ayyukan aikin hajji, an yi tawaful ifada, an yi dukkanin sauran abin da yake na aikin hajji gaba ɗaya. To daga nan sai a zo a aske kai kuma, shine tahalili kenan, mutum ya fita daga cikin aikin hajjin gaba ɗaya. Amma idan mutum ya taɓa wata fata tasa ko farcensa ko gashinsa da gangan lokacin da yake aikin hajji, to za mu ji a nan gaba shine sai ya ba da fa fidiyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk, sai fidiya fansa kenan, ya azumi ko kuma fa fidiyatun min siyamin aw sadaqa, ko ya sadaka ko kuma ya yanka. An gane ko? To wannan shine abin da ake nufi wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kawunan ku a lokacin da kuke gabatar da umara ko aikin hajji. Haka sudan ba lokacin da kuka kammala wannan ayyukan manasik din ba, hatta ya bulugal hadiya mahilla, har sai hadiyu mahilla, har sai hadaya ta isa zuwa ga abin da yake mahallinta bayan an yanka ta. Sai dai wanda bai da hadaya din za mu ji abu. Faman kana minkum maridan, Allah ya ce wanda ya kasance daga cikin ku mara lafiya, aw bihi azan min ra'sihi, ko kuma akwai cuta a kansa, kamar kuraje sun fito masa ko wani ciwo da ake buƙata sai an aske gashin, kaga wannan uzuri ne, ko rashin lafiya, to sai aka ce fa fidiyatu, sai ya fidiya ya fansa, min siyamin na daga azumi, ko aw sadaqatin, ko yayi sadaka, ciyar da miskinai kenan, aw nusukin ko yanka, ya yanka dabba a madadin wannan din. To da aka ce fa fidiyatun, za mu zo bayani dai min siyamin, idan mutum ya taɓa wani abu daga cikin gashinsa, wataƙila saboda rashin lafiya ko kuma kansa akwai ciwo, to da aka ce fa fidiyatun min siyamin, yayi fidiya fansa kenan ta yin azumi. Azumi nawa ake? Eh?
Fidyatun min siyamin aka ce. Azumi na? Ai ba na rashin yanka ba ne. Ba ku sani ba? To, au sadaqatin, ko kuma sadaka, shi ma shine mutum ya ba da, ya ciyar da miskinai a madadin wannan aske gashin dai, a wani sukin za mu yi bayani, ko kuma ya yanka dabba ko kamar akuya ko makamanci haka a madadin wannan aske gashin da yi. Allah ya ce fa iza amintum, idan kuka samu aminci, lokacin da za ku samu aminci bayan shekara ta zagayo kenan, kamar sahabbai, kaga ayin sun samu damar da za su shiga garin Makka lafiya su yi aikin hajjinsu. To a wannan lokacin ma sai da suka ba su sharaɗi cewa dole ba za su shiga da makamai ba, sannan kuma gaba ɗayan suka fita suka hau kan duwatsu suka ba su, ba sa so su haɗu da su. Suka ce ai wanda suke wahanatun ma'ana humma ya sarrafa, ko suka ce ai wasu mutane za su zo wanda zazzaɓin Madina ya raunata su, ya jigata su, sun yi rashin ƙarfi. Suka ce to lallai za su zo muku. Sai manzo Allah ya ce sai ku buɗe dantsan ku na dama ku shiga garin wannan Makka. Sannan kuma an shiga a yi sassarfa guda uku a cikin ɗawafi guda bakwai, wanda za a ringa gudu gudu ko gudu gudu har sau uku, don su gane cewa kuna da ƙarfi, abinda suka faɗa ƙarya ne, ga dantsan ku kuma a buɗe shi. Wannan ɗawafi na ɗaya, na biyu, na uku, daga na kuma sai a rufe, ba inda ake buɗe hannu sai a ɗawaful qudum. Ɗawaful qudum shine wanda zaka shiga garin Makka, lokacin da zaka shiga sai ka fara yin sa. Akwai ɗawaful ifada, shine na wajibi na ranar sallah ko. Sannan akwai ɗawaful wada' na ban kwana kenan, ɗawafin da zaka yi idan aka sa muku za ku yi tafiya, ka gama aikin hajji komai da komai, saura awa ɗaya ko biyu, to za ka iya zuwa kai ɗawafin, daga shi kuma sai ka tafi airport ko sai dawowa gari. Shine sai ya zamto akirul ahad, ƙarshen abin da za ka aikata a garin Makka in za ka koma garin ku shine wannan ɗawafin ban kwana. Sai dai matar da take haila, idan ya riske ta za ta bar shi, ba wajibi ba ne, sai ta tafi garinta ba tare da ta yi shi ba, an yafe mata saboda dalilin rashin tsarkin. To shine aka ce fa iza amintum, Allah ya ce idan kuka samu aminci, faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, dukkan wanda ya tamattu'i da umara zuwa aikin hajji. Menene tamattu'i? Aikin hajji kala nawa ne? Eh, kala nawa ne kuma wanne ne? Kala nawa ne? Ba biyu ba ne, guda uku ne. Da wanne da wanne? Ga tamattu'i an faɗa a nan, a tamattu ko akwai tamattu, akwai wanne kiran ko akwai wanne ifrat. Ba guda uku ba ne? Ifradi ko shine wanda za a yi niyya guda ɗaya kawai, kamar umara kawai ko aikin hajji kawai. Akwai shi kuma kiran, shine za ka haɗa guda biyun a lokaci ɗaya, da umara da aikin hajji. Akwai shi kuma tamattu, shine sai ka yi umarar ita kaɗai, ka fita gaba ɗaya, ka yi komai, sannan sai ka zo ka yi sabuwar niyya domin yin aikin hajji. An gane? To shine ana aka ce faman tamatta'a bil umrati, dukkan wanda ya tamattu'i daga umara zuwa aikin hajji, sai da ya tamattu'i ko umara yayi ya gama ta gaba ɗaya, sannan sai ya ɗauki niyyar aikin hajji. To sai aka ce fa mastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka na hadaya, in ya gama sai ya yanka. Hadaya tana fara mafi karanci daga me? Akuya ko dankin ta guda samaniya ta azwat ɗin nan, akuya ko bunsuru ko me sa ko sani ko raƙumi ko me taguwa ko kuma shi rago ko tinki, su ne guda takwas. Wancan kuma ana iya tarayya a cikin raƙumi mutum nawa? Mutum shida ko makamanta haka za su iya samun raƙumi guda ɗaya su yanka. To shine fa mastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka na hadaya, in an gama aikin hajji sai a yanka. To fa man lam yajid, wanda bai samu ba, Wanda bai samu hadayar da zai yanka ba, ko dai garin ba a samu ba, ga kuɗin an rasa inda za a siyo, ko kuma a bai da kuɗin da zai sai dabbar da zai hadaya, to sai aka ce fasiyamu salasati ayyami, to ya azumin kwana 3 fil hajji, a kwanakin aikin hajji, sai kwana 3. Sannan wa sab'atin iza raja'atum, da kuma azumin kwana 7 idan kuka koma. Kuka koma ina? Kaga shine ga 3 ga 7, 10 kenan. Idan kuka koma, ma'ana biyu ce. Wasu malamai suka ce idan kuka koma masaukinku inda kuke zaune, mutum zai iya fara azumin sa tun sa. Wasu kuma suka ce yana iya ɗauka iza raja'atum ila ahlihi kenan, in ya koma zuwa ahalinsa ya dawo gari ya baro ƙasar, to sai ya zo ya azumin wannan kwana 7 ɗin, ya shine tilka asharatun kamila ɗin. To shine iza raja'atum ila rihalikum, yana ɗaukar wannan. Idan ka koma masaukan zaka iya fara azumin ka, ko kuma a'a ka jinkirta har sai ka dawo ƙasar. Tilka asharatun kamila, Allah ya ce waɗannan su ne 10 wanda suke cikakku. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Allah ya ce wannan ya kasance ne ga wanda ahalinsa ba su kasance mahalatta masallaci mai alfarma ba, ma'ana wanda suke a kewayen masallaci mai alfarma, ba ɗan ƙasa ba ke. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah, ma'ana ku ji tsoron Allah, ku bauta Allah tare da tsoronsa. Wa alamu, ku sani, annallaha shadidul iqab, lallai Allah mai tsananin uquba ne, musamman ga wanda suka saba masa. An gane? To sai Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, aikin hajji watanni ne wanda suke sanannu, a cikinsu ake ɗaukar haramar aikin hajji. Wanne? Waɗanne wata ne alhajju ashhurun ma'lumat? Akwai wanne? Zulqa'ada ko zulqa'ada da wanne zulhajj ko? Sai wanne na uku, na uku kafin zulqa'ada wanne wata ne? Ba shi ne Shawwal ba ko? To Shawwal, zulqa'ada, zulhajj, to su ne ashhurun ma'lumat, watanni ne wanda suke sanannu. Faman farada fihinna alhajja, wanda ya wajabta yin aikin hajji a cikinsu a wannan watannin da aka faɗa sanannu, to aka ce fala rafata, babu batsa, zancen batsa kenan ko mara kyau. Sannan wala fusuka, babu fasikanci, wala jidala, ba jayayya a lokacin aikin hajji, shine fil hajji, a cikin aikin hajji. Wa ma taf'alu min khairin, Allah ya ce ba wani abin da za ku aikata na alkhairi face me? Ya alamuhu Allah, face Allah ya san shi. Wa tazawwadu, Allah ya ce ku yi guzuri a lokacin da za ku tafi aikin hajji. Amma fa inna khairaz zadi at-taqwa, domin mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah. Ka yi wannan babban guzurin baya da guzurin da za ka yi na abinci ko abin siyan abinci da kaya da za a sa. To mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah, wanda za ka je lafiya ka dawo lafiya, sannan ka kange kanka daga saɓawa Allah a lokacin wannan aikin hajjin. Domin aka ce duk wanda man hajja wa lam yarfus wa lam yafsuk raja'a ka yaumi waladatu ummuhu. A cikin hadisi manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, wanda ya aikin hajji bai yi batsa ba, bai yi fasikanci ba, zai dawo kamar ranar da mahaifiyarsa ta haife shi. An wanke shi daga zunubai, dukkanin zunubansa an wanke shi. Saboda shi aikin hajji, alhajjil mabrur laysa lahu jaza'un illa aljanna. Hajji wanda yake kubutacce ba shi da wani sakamako sai aljanna. Aikin hajji da za a je a yi shi lafiya, ba fasikanci, ba sako, ba batsa, ba kaza, an gane ko, ba abin da zai Za ka samu face sakamakonka aljanna. Sannan irin wannan aikin hajjin, aikin da ya zamto aiki kubutacce, aikin hajji kubutacce, to shine aka ce za ka dawo kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka daga zunubai da an wanke su. Wane irin zunubai kenan? Ana nufin ƙananan zunubai ko wanda ba a buƙatar tuba, domin san Allah sa yi in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayi'atikum wa nudkhilukum mudkhalan kariba. Idan kuka nisanci kaba'irai wanda aka yi muku hani a kansu, to za mu kankare muku zunubanku, ko shine munanan ayyukanku, mu shigar da ku mashiga wacce take ta karamci. Wannan kaba'ir shine zunubin da dole sai ka tuba daga barin yinsa, kamar shan giya, kamar zina, kamar sata, kamar waye, irin waɗannan abubuwan. Ba za ka tuka ce ai dan na yi alula dan an wanke mun zunubi na na sata ko a'a bi ba, ko zinar da kai ka ce in kai alula shikenan. Dole sai ka je ka yi tuba, sharaɗan tuba ɗin nan ka cika su, ka yi nadama akan abin da kai na baya da niyya ba za ka sake komawa ba. Sannan kuma ka bar zunubin a take nan lokacin da kake ciki, kaka ce sai gobe ko jibi ko nan shekara mai zuwa ko haka dai. Sannan cikon wannan shine idan wani haƙƙi ne na wani ɗan adam ka cuce shi, in dukiya ce ka mayar masa da kuɗinsa, ka mayar masa da kuɗinsa. To daga nan shikenan sai ka zo ka nemi gafara Allah subhanahu wataala. Idan kuma zaluntarsa kai baka da abin da zaka biya shi, sai ka je ka nemi afuwarsa. Wane na ci kuɗinka ko wane na zalunce ka, ina buƙatar ka yafe mu. To sai in ya yafe maka, sai Allah ya yafe maka, ka nemi gafararsa. To idan kuka nisanci manyan zunubai, to ƙananan ma Allah zai yafe muku zunubanku. Shine aka ce kamar misali lokacin da ka zo alula, idan kana alula in ka wanke hannunka, duk zunubin da hannunka ya taɓa za a wanke shi. In ka zo wanke fuska, zunubin da idanuwanka suka kalla za a wanke. In ka zo ƙafa, duka wannan gaban da hannu da ƙafa da wai wajen alwala ana wanke su. Kuma kowace sallah. Shi yasa manzo Allah ya yi tambayi sahabbansa sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan ya kasance mutum a ƙofar gidansa akwai kogi, ku saurara, akwai kogi a ƙofar gidansa, yana wanka kowace rana a cikinsa sau bakwai, hal ya buƙa min daranihi shay? Shin dattinsa zai yi saura? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambayi sahabbai, suka ce a'a, ai ba abin da zai saura na dattinsa. To sai ya ce kamar misalin haka ne salloli guda biyar ɗin nan, lokacin da kake alola ana wanke ma zunubanka tsakanin kowace sallah da kowace sallah. Kana wanke na fuskarka, to za a wanke abin da idanuwanka ya kalla na kuskure, ƙananan zunubai ta hanyar kuskure, tare da wankewa da wannan ruwan ko kuma ƙarshen ɗigan wannan ruwan sai a wanke. Sannan juma'a zuwa juma'a ana kankare zunubai, wata ruwaya har da ƙarin kwana 3 ko shi ma ana magana ƙananan zunubai fa. Sannan aikin hajji zuwa aikin hajji shi ma ana kankare zunubai gaba ɗaya na wannan shekara guda ɗaya. Umara zuwa umara shi ma ana kankare zunuban tsakanin wannan umara zuwa wannan umara. Amma izzajtunibatul kaba'ir, manzo Allah ya ce idan aka nisanci manyan zunubai, kaka je ka shantake. Ka san wani sai ya ce ai tunda an ce ai hajji, in kai aikin hajji za a wanke ka kamar ranar da mahaifiyarka ta haife ka. Sai ya je ya ta damfara, ya ta sata, ya ta zina, ya ta waye. Sai ya ce to bari ya je aikin hajji, ai an wanke shi daga wancan abubuwan. Ya yaudar kansa, ba a wanke shi ba. Wannan dukiyar da ka ci ba a wanke ta ba, sai ka maiwa ma'abocinta haƙƙinsa. Waccan zinar da kai, waccan sata da kai, wancan kaza da kai, har sai ka je in na mayarwa ne a mayar, in na tuba ne a tuba. Aikin hajji kawai ko umara ba zai wanke ka ba daga wancan manyan zunuban, sai ta hanyar tuba, ta hanyar tuba sannan kuma sai a yafe maka. To shine ake nufi wata zawwadu, ku yi guzuri.
Malam, a wannan gaɓar kamar wanda ya je yake jagorancin al'umma ko yake mulkar al'umma ko
Na eh Shugaba kenan.
Kowane irin shugabanci.
Eh.
Kuma ya zalunci waɗannan al'umma. Su ma kenan sai ya fi ɗaya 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 sai a yafiyar ko kuma.
Na'am. Shi ne tambayar? Yana tambaya akan cewa a irin wannan gaba, kamar jagora, shugaba kenan, gwamna ko shugaban ƙasa ko ciyaman ko wai duk wani da jagora, idan ya zalunci al'ummarsa a matsayinsa na shugaba, to shi ma irin wancan abun ba zai kankare masa zunubansa ba, sai ya bi ɗaiɗai ko ɗaya bayan ɗaya ya nemi afuwarsu ko ya mayar musu da haƙƙinsu. Shi ne daidai. Ya gaya musu ko ya gaya musu su yafe masa, ya fito a gidan rediyo ko talabijin a ɗauka yana neman afuwar al'ummarsa su yafe masa in ba zai iya dawo musu da dukiyarsa. In kuma da yanda zai dawo da ita cikin abun nan a account na gwamnati in dukiya ce iba, ko kuma a'a, ya nemi afuwar wannan al'ummar da ya mulka ya zalunce su, in sun yafe mai shikenan. Idan kuma ba su yafe masa ba, duk aikin hajjin da zai yi, duk umarar da zai yi, duk sadakar da zai yi, ba za a yafe masa wancan haƙƙin al'ummar tasa. Domin haƙƙin tsakanin bawa da bawa Allah baya yafe shi, sai dai in mai haƙƙin ne ya yafe shi. Duk wani aikin alkhairi da aka aikata ba zai iya wanke ba wancan, ba zai iya wanke ka daga wancan saɓon ba, daga wancan zunubin ba. An gane ko? To saboda haka ya kamata a gane wannan. To shine aka ce wata zawwadu, ku yi guziri a lokacin aikin hajji da ma guziri a duniya gaba ɗaya a rayuwarka. Domin babban guziri shine shi ma tsoron Allah, ka haɗu da Allah kana mai tsoronsa. Domin an ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Shine kaga guzurin kenan. Rai ta ji tsoron Allah, ta duba ta ga dan me ta gabatar dan gobe alkiyama, wanda guzuri tai na haɗuwarta da Allah. Wata zawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Domin lallai mafi alkhairin guzuri shine tsoron Allah a ko'ina. Wattaquni daidai yake da wattaquni. Allah ya ce ku ji tsoro na, ya ulil albab, ya kuma abota hankali. Mai hankali shi zai ji tsoron Allah kullum, ya taka tsantsa a rayuwarsa, ya dinga bin duniya sannu sannu, ba za ta shagaltar da shi ba ga barin yi wa Allah biyayya. To wannan shine ma'anar waɗannan ayoyi. A cikin waɗannan ayoyi, a farko da aka ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, bayan wa anfiqu fi sabilillah, mun bayani wannan satin da ya gabata. To gaba ta biyu shine wa atimmul hajja wal umrata lillah. Anan Allah bayan ya ambaci hukunce hukuncen azumi, to sai biyo baya da ambatan jihadi. Duk mun ji wannan wa anfiqu fi sabilillah ko wala tulqu bi adikum ila taruka, kaga wannan ɓangaren cewa kenan. Sannan kafin sannan an yi magana akan jihadi, inda aka ce bayan kafin asharul haram bisharul haram, sai aka ce wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu. Kaga shine gaba ta biyu bayan an gama hukuncin azumi, to sai aka zo ɓangaren jihadi. Bayan wannan kuma sai Allah ya fara bayani akan abin da yake manasikal Hajj, shine ayyukan aikin hajji. To sai aka ci aka umarci bayi gaba ɗaya a nan su cika umara, aikin hajji da umara. Zahirin aya ana nufin a cika aikin waɗannan abubuwa guda biyu, hajjin da umaran. In an fara, bayan mutum ya fara, to lallai ya ƙoƙari ya ƙarasa su, ya cika su, kai ya fara yanki. Saboda haka shi yasa a nan gaba sai aka ce fa in uhsirtum ko, kaga uzuri ne ya zo kenan. Idan aka tsare ku, aka hana ku cika wannan aikin hajji da umara, kaga wannan uzuri ne. Amma in ba wannan ba, dole ku cika aikin hajjin ku da umarar. To shine aka ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ku cika aikin hajji da umara lillahi, saboda Allah. Fa in uhsirtum ay sudittum kenan anil wusuli ila albayti, aka tsare ku, aka kange ku, ma'ana aka tsare ku, aka kange ku daga isuwa zuwa ga ɗakin Allah domin ku yi umara ɗin ko aikin hajjin.
Aka hana ku cika wannan aikin hajjin da umara. To saboda haka sai aka ce fa mastaysara min alhadi, to abin da ya sawwaka na umara, alif, abin da ya sawwaka na hadaya ku yanka a daidai lokacin inda aka tsare ku. Daga nan sai ku yanka wannan hadaya, sai ku koma. Daga nan ba sai kun cika aikin hajjin kuma, saboda uzuri ne yasa ba ku ƙarasa zuwa ga ɗakin Ka'aba ɗin ba domin cika wannan umara ɗin da aikin hajjin. An gane? To shine fa mastaysara min alhadi. A wasu malamai suka ce wa atimmul hajja wal umrata lillah, ana magana akan a cika wannan aikin hajji da umara idan aka ɗauki harama lokacin da aka fara. Idan mutum ya fito domin ya wannan aikin hajji da umara ɗin, ya yi ƙoƙari ya cika su, tun da dama abin da ya fito da shi kenan don ya yi umarar da aikin hajjin, to dole ya cika su, ya kai zuwa ga miƙati inda zai aikin hajjin kuma ya yi, ya ɗauki harama kenan ko? Domin kowace al'umma an faɗa irin su Yalamlam ko da kuma Juhfa da kuma Zarqa Ƙarnil Manazil ko, duk wajen da ake ɗauka harama ne. Hunna lahunna wa liman ata alaihinna min gairi ahlihinna. A cikin hadisin aka ce wanda suke yan Yaman za su ɗauka daga Yalamlam, su kuma wancan Juhfa, su kuma wannan Ƙarnil Manazil. Aka ce nasu ne da wanda ya zo wanda baya cikinsu, amma sai ya shiga cikinsu don ya ɗauki wannan harama aikin hajji. To sai ya shiga, in ya shiga cikinsu zai iya ɗauka harama daga nan, ko dai ya ɗauki ifradi ko kuma tamattu'i ko kira na aikin hajji. To shine wa atimmul hajja wal umrata lillah, ana umarni a cika su. Fa in uhsirtum, idan aka tsare ku aka hana ku game da cika su ko kuma akan cika wannan aikin hajji da umara, ba ku samu dama kun cika ba, to fa mastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka na hadaya sai ku yanka. A daidai wannan aya da aka ce fa in uhsirtum, malamai suka ce shine ayar an ta sauka ne a shekara ta 6, shekarar Hudaybiya, lokacin da mushrikai suka hana manzo sallallahu alaihi wasallam ko kuma suka shiga tsakanin manzo Allah da sahabbansa akan ba za su isa zuwa ga ɗakin Ka'aba ba, suka hana su su isa domin su yi umara da aikin hajji. To sai Allah ya saukar bayan an yi sulhu Hudaybiya, an haƙura, manzo Allah ya ba wa sahabbai haƙuri cewa a haƙura sai shekara mai zuwa in Allah ya kai mu, domin a dawo a gabatar da wannan aikin. To da suka koma a hanyarsu sai Allah ya saukar da inna fatahana laka fatahan mubina. Haƙiƙa inna fatahana laka, mun yi buɗi a gare ka, fatahan mubina, buɗi wanda yake mabayyani, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Kaga Allah yana tabbata, yana masa bishara, yana ƙara kwantar da hankalin manzon Allah da na sahabbai cewa buɗi fa yana nan zuwa a kusa kusa. To shine fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. To sai aka saukan musu da rukusa, sauƙi. Kai zo na man, aka saukan musu da sauƙi. Ku kuna kallon su, bai amfani. Aka saukar da saukin cewa su yanka dabbobinsu na hadaya lokacin da aka tsare sun ba su isa zuwa ga ɗakin Allah ɗin ba, sai aka ce to su yanka a wannan lokaci ne. Fa in uhsirtum, idan aka tsare ku aka hana ku ba ku isa zuwa ga ɗakin Allah ɗin ba, kamar yadda aka yi wa manzo Allah da sahabbai a lokacin sulhu Hudaybiya, to fa mastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka na hadaya sai ku yanka a daidai wannan lokaci. An gane ko?
Saboda haka a lokacin aka ce buduna ce guda 70, taguwa guda 70 suka yanka a wannan lokaci, lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma aka ce ku yi aske kawunanku, ku fita daga cikin harami, domin ba ku isa kun isar, ma'ana ba ku isa zuwa ga ɗakin Allah ba, balantana ku cika aikin hajjin ku ko umararku. To a wannan lokacin to sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce su su aske kawunan su kuma su fita daga wannan harama da suka ɗauka, su jira kuma me sai wata shekara in Allah ya kai mu. Ba a ce su jira manasik sauran ayyukan aikin hajji ba da suka rage, tunda kaga ba sannan shine tahlili ba ko akwai sauran abin da ya kamata a gabatar kafin a yanka dabba din, sai an yi tawafi da sauran tawafil ifada. To amma saboda ba su je sun samu damar gabatarwa ba, sai ya ce to shikenan, a yanzu ya wadata, sai a yanka a yi aski. To saboda haka manzo Allah sai ya je aske kansa, amma da ba su ba sai da ya fito waje a gabansu ya aske. To sannan sai mutane su ma suka kwaikwaya, kowa sai ya fara aske kansa, wannan ya aske, wannan ya aske, wannan ya aske. Daga cikinsu akwai wanda suka yi saisaye, daga cikinsu kuma akwai wanda suka yi kwalkwal ko domin da Allah yake cewa za su shiga ɗakin Allah muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafuna ko zai zamto wasu sun saisaye, wasu kuma sun aske gaba ɗaya, sai ma'ana sun salle kansu gaba ɗaya. A aikin hajji ya fi lada ka aske kanka gaba ɗaya, ba saisaye ba. An gane? Ka yi wannan shi ne cikakken lada wanda aka fi so, ka yi kwalkwal kenan ko gaba ɗaya ka aske kanka a iya aikin hajji, banda yau da kullum. Shi kuma wannan makaruhi ne, ba a so ka dinga sifa irin ta Yahudawa, domin su ne wanci suke salsale kansu gaba ɗaya, ba sa barin ko gashi guda ɗaya, sai su bar gashin baki kuma. Kaga wannan ɗabi'a ce ta Yahuda, sai aka hana. Sai me? Su aske gemu su bar gashin baki. To a musulunci kuma sai aka ce ka datse gashin baki, sai ka bar gemu, sai kai sai in za ka yi aski, in ba a aikin hajji ba. Banda mata fa, ko ka ce mace ka je ka bata fatawa, ko ka ce an ce wannan ya fi falala, ko sai ta talle kanta tana mace, ta ɗan samu anmila ko da kwatankwacin abin nan ɗaya ne ta ɗan yanka a gashinta ko shikenan ya wadatar. Ko da kamar misali ɗan yatsa haka, ba duk ɗan yatsan ba, gaba ɗaya, kwatankwacin girman gaba, sai ta ɗan yanka gefensa, shikenan ta yi a matsayin aski. Ba dole sai ta kwaye kanta ba ko ta aske gaba ɗaya, ba kamar namiji ba, dama shi aka sani da me? Aski. Kamar aka haifi jariri ne, kaga shi ma yana daga cikin abin da ake so idan aka haifi jariri, ana haifarsa san samu a masa tahaniki ko wanda manzala ya yi wannan shine aka kai masa Anas dan Malik da sauransu, wanda aka kai masa bayan shi ya tattauna dabino ya ba su ko wannan ruwan da yake na yawon, sai ya sassa masa bakin sai ya sassa, shine tahaniki. Za mai gida ko kuma uba zai iya wa ɗansa ko ya kai shi zuwa ga wani wanda yake kyautata mai zato, mutum na ƙwarai kenan, zai iya wa jaririn, ya zamto shine farkon abin da za a fara ba yawo. Wannan dabinan za a tattauna kafin a bashi nono kenan ko ruwa, sai a tattauna a bashi wannan ruwan dabinan sai ya haɗe, mace ko namiji, ta haniki kenan. To daga nan a ambace shi, a sa masa suna ko a sa mata suna in mace ce, an sa masa wane kaza ko wance kaza, a lokacin sai a sa mai suna. Sannan ranar 7 sai a yanka, kuma 7 shine ranar da aka haihuwa, ana lissafawa da ita inda safe aka yi haihuwa. Yau da safe mataka ta haihu, to ɗaya kenan, da rana ta haihu ɗaya kenan, da yamma ta haihu ɗaya kenan, rana ta faɗi banda wannan rana ba za a lissafa da ita ba. Kamar misali yau Juma'a ko ɗaya kenan, gobe Asabar biyu kenan, jibi Lahadi ko sai ya zamto uku kenan, kaga za a yi suna yau shi kenan, ranar Alhamis kenan. To haka ake lissafawa. Amma idan ya zamto da daddare ne, rana tana faɗuwa, to wannan rana ta wuce banda ita, sai dai ka lissafa da wacce rana.
Kamar yau yanzu da magariba kenan ko aka yi maka haihuwa, magariba na yi ko isha'i ko dare kafin asuba har dai asuba, to za ka lissafa da wannan sai ya zamto sai ta zagayo bakwai ɗin. Kamar yanzu a yi mahaihuwa, to sai wata juma'a za ka yi, za a yi suna, sai a yi wa yaro aski. Muhallin sha dama wajen aski muke so shine za a yi wa yaron aski, a saisaye kansa, a kwalkwale kansa gaba ɗaya, sai a dunkule wannan sumar kwatankwacinta, a auna ko a ƙiyasta, sai a ba da sadaka na wannan sumar tasa. To ita ma mace, wasu malaman suka ce an ce dai a yi wa yaro jariri, ba a bambance ba a cikin hadisin, ita ma za a yi mata aski. Wasu kuma suka ce a'a, ita ba sai an mata aski ba, namiji aka sani da aski. An gane ko?
Shi halatta
Eh,
ba mu san
to a yan saba kuma ko ya kamata a yi masa askin. To me amfanin barin su mako? Ranar bakwai ake aski, ranar bakwai son samu musamman namiji sai a yi masa aski. Mace ba dole ba ne, in ba a yi ba ba komai, in an yi kuma to shi ma ya dace da wancan magana hadisin, kamar yadda wasu malamai suka tafi akan cewa kowanne za a yi askin, mace ko namiji. Sai a ambace a yanka kuma a samu rago guda biyu in namiji ne a yanka, guda biyu ake yanka inda hali. Idan mace ce kuma sai a yanka guda ɗaya. To shine bambancin su. Kowanne kuma ko tunkiya ko akuya ko rago ko waye da ana iya haƙiƙa da shi ko a ranar bakwai ko kuma lokacin da aka samu dama bayan wannan lokacin za a iya yi, ko da bayan wata guda ne ko wata biyu ko shekara ɗaya, duk za a iya yankawa in mutum bai da hali a wannan lokacin. In ba a yankan ba ma ba laifi, shikenan an ambace shi da suna ya wadatar. Wannan suna ce dai a yankan idan da hali. To shine a magana aski ko an gama aikin hajji to a aski, a saisaye, a aski gaba ɗaya, a kwalkwale. Famastaisara min alhadi, abin da ya sawwaka na daga hadaya sai ku yi idan kun gama aikin hajji. Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu yake cewa dukkanin waɗannan sunfin dabbobi guda takwas ɗin nan ana iya hadaya da su, kamar al'ibul wal baqar wal ma'as ko wal da'an, da ana iya yi da su. Raƙuma, shanu, tumaki da awaki ana iya hadaya da su. Kuma akwai bambanci tsakanin layya da kuma mai hadaya. Ladan a hadaya an fi so a samu babban dabba a yi da ita, kamar raƙumi ya fi lada a lokacin hadaya domin ana buƙatar nama. Raƙumi shine mafi girma, mafi falala, mabi masa shine sa, na ukun shine rago, na huɗu shine akuya ko wannan ko ɗan akuya ko. Amma kuma alayya abin da aka fi so a yi da shi shine rago akran wanda yake mai ƙaho, musamman wanda yake aka ce yamshi fi sawadin ya ɗau fi sawadin ko yanzu fi sawadin, ragon da yake zagayen idansa akwai baki idanuwan, sannan kafafuwansa gaba da baya akwai baki, sannan inda ya kwanta yake kwanciya shi ma akwai ratsin baki. An fi son irin wannan ragon. Sannan ya zamto mai cikakken ƙaho, cikakken ƙaho, dogayen ƙahon nan an fi so a yi layya da shi. Sannan ya zamto ƙoshashe mai maiƙo ko kai zamto ƙarmashashe. Aka ce allati la muka fiha ko dabbar da take kafi zuru ko irin wannan ba a layya da ita. A aikin hadaya aka ce lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Wannan jinin da naman baya isa wajen Allah, ba kamar yadda ake yanka aljanu da bokaye ba a ce ai za ku zubar da jini ga aljani kaza ko boka kaza. Allah ba wannan yake buƙata ba ka zubar da jini. A taqawa, tsoron Allah dan wa ka yanka, kaga shine wata zawadu din. Fa inna khayra zati taqwa. Za ka yi hadaya, za ka yi yankan dan tsoron Allah, dan biyayya Allah da kuma addini, domin yanka addini ne, bauta ne. Saboda haka sai ka yanka hadaya dan ka samu yarda Allah da kuma lada a wajen Allah subhanahu wataala. To shine fa mastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka na hadaya sai ku yanka. Wasu malamai suka ce bi qadri A yasaratihi kenan, gwargwadon ikonsa, abin da ya samu. Domin abin da ya samu, in yana da hali ya yanka wannan ibil ɗin ko raƙumi, in bai da hali ya yanka sa, in bai da hali ya yanka rago ko tinkiya, in bai da hali ya yanka akuya ko ɗan akuya, shine fa mastaysara min alhadi din, abin da ya sawwaka sai ku yanka. Wannan rukusa ce aka bayar da sauƙi, musamman lokacin da abubuwa suka yi tsada ko kuma aka rasa abubuwan. To sai aka ce in ba kaza za a iya amfani da kaza, in ba kaza za a iya amfani da kaza. Kamar yadda Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu ta'ala anha take cewa wata rana manzo Allah sallallahu alaihi ya taɓa yin hadaya da tinkiya su ɗaya, ya taɓa yi da wannan. Kaga fa mastaysara min alhadi kenan ko? Amma shi hadayarsa yawanci cikakke hadaya yake. Yakan sa akwai lokacin da ya umarci sayyidina ya ce tsaya akan budunihi, wannan taguwar tasa a yanka ta, a fitar da nama da ƙashi da waye da komai duk a rarraba. Kuma in an gama ya ce amma sharaɗin Allah yi udal jazara min hashe ko kada ya ba mahauci komai a ciki. Sai ya ce na hannu nu'dihi min indina, mu za mu bashi daga wajenmu ladan wannan fiɗar da yi. Ba a biyan mahauci a lokacin hadaya a ce naman shine a matsayin ladan aikinsa, ko a lokacin layya ba a ba mahauci a matsayin ladansa. Dole kuɗi za a ɗauka a bashi ladan aikinsa, sai dai an bashi sadakan nama ba laifi ba ne in yana daga cikin mabukata, amma kai zamto shine ladan aikinsa, abin da ake nufi kenan. Ba a sai da komai kuma na cikin layya, ita ma wannan fatar ko kan ko waye, sai dai a ɗauka a bayar kyauta ko a yi sadaka da shi, domin ba abin siyarwa ba ne. An fahimta? To shine famastaysara min alhadi, abin da ya sawwaka na hadaya din sai ku yi. Bayan an ce wa atimul hajj wal umrata lillah fa in usitu famastaysara min alhadi, to sai aka ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha alhadi mahilla. Kada ku yanke kawunan, mana wannan kai ku aske kawunan ku a lokacin aikin hajji ko umara, mutum ya je haka kawai ya aski. Hatta ya bulugal hadiyu mahilla, har sai hadaya ta isa mahallinta. Me ake nufi da wannan? Shine mutum ya gama dukkanin manasikal hajji, mana ayyukan hajjin baki ɗaya da umara, ya zamto in yayi kiran to ya cika shi, in yayi ifradi shi ma ya cika shi, in yayi tamattu'i shi ma ya cika shi. Kamar yanda a Nana Hafsa radiyallahu ta'ala anha take cewa, ma'aikin Allah, na ga mutane ko sun fita daga umara, amma kai baka fita daga cikin umararka ba, ma'ana baka yi tahlili ba. Sai ya ce ai inni labbattu ra'asi wa qallattu hadi fala ahilla hatta anhara. Sai ce na daure kaina, na daure, sannan na rataye abin da yake hadayata, ba zan halatta ba har sai na yi yanka. Tunda kaga shi su waɗancan sun yi umara za su yi tamattu'i kenan ko, shi kuma a ya haɗe ne zai. To saboda haka ya ce shi ba zai gama aikinsa ba gaba ɗaya har sai ya yi mai yankansa, tunda yana da dabbar da zai yanka. To shine mai hatta ya bulugal hadiyu mahilla, har sai wannan hadiyu ɗin, hadayar ta kai mahallinta, an gama aikin hajji gaba ɗaya, an yi ɗawafi, an yi waye, daga nan sai a zo a yanka dabba, sai a zo a yi askin kuma daga baya. To sai Allah ya ce faman kana minkum maridan, wanda ya kasance mara lafiya a cikin ku, aw bihi azan min ra'sihi, ko kuma a tare da shi akwai cuta akan kansa, fa fidyatun, to sai ya fidiya min siyami, na daga yin azumi, aw sadaqatin, ko sadaka shine ciyarwa, aw nusukin, ko kuma yanka. To a nan akwai hadisi da ya tabbata, hadisin Ka'ab bin Ujra radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa akan fidiya ta yin azumi, ya ce wata rana an ɗauke ni an kai ni wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, kwarkwata tana zuba a kaina, tana zubawa akan fuska ta haka saboda ciwo da yake a kansa a gashin nasa. To da aka kai shi wajen manzo Allah, sai manzo Allah yake ce masa sallallahu alaihi wasallam, ai ban yi tunanin jigata da rashin lafiya ta kai matuka A tare da kai kamar yadda na gani yanzu ba. Ashe abin naka ya kai haka, wannan cutar taka ta kai haka tsanani. To sai ya ce je ka aske kanka, saboda waccan larurar da take ta kan nasa, ko larurar wannan ciwon da yake. Sai ya ce to maza maza ka je ka aske kanka. To sai ya ce ayat ta sauka ne a kaina ni kaɗai a keɓance, amma kuma ku za ta shafe ku gaba ɗaya, wala kuma ama, tunda a kansa aka fara saukar da ayar. Shine aka ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugha al-hadiyu mahilla. Kaga shi ai dalilin wannan cutar da take kansa sai ya aski. Maza Allah ya ce je ya aski, sai hukuncin ya game kuma sauran al'umma gaba ɗaya, inda wannan uzurin za a aske kai. To a lokacin sai ya ce je aske kansa, daga nan kuma sai fafidiyatu min siyamin aw sadaqatin aw nusuk din sai ya zo yi. A wata ruwaya aka ce Ka'ab bin Ujra yake cewa ata alayya nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya zo waje na sallallahu alaihi wasallam, a lokacin kansa yana da wannan kwarkwata da kuma cutar da take kai, har wannan kwarkwata tana zubowa a fuskarsa. Saboda haka sai manzo Allah yake ce masa ka je ka aski gashinka. To tambayar da ne muku ɗazu shine nace azumi nawa ake yi, kuka kasa faɗa. A cikin hadisin ai ya gaya masa, manzo Allah ya gaya masa da yace in ka aske kan nan naka a lokacin aikin haji sai ka taɓa wata fata taka ko farce ko gashi, ko da kana sane ne wannan abu sa kuskure misali sai ka kai, to abin da zai wanke wannan laifin da kai shine ko dai kai azumi ko ka ciyar ko ka yanka. To azumi nawa ake? Shine azumin kwana 3. Manzo Allah ya ce ka je kai azumin kwana 3 a dalilin aske kan naka da kai. In ba za ka iya ba sai a me ciyarwa ɗin, aw sadaqatin. Sadaka shine ciyar da mutane su wannan mutane shida, mutane shida ake ciyarwa ko sittatu masakin shine mataki na biyu, ko ka ciyar da miskinai shida, aw nusukin, ko kuma a yanka. Ko me nusuk? Shi kuma ai nusuk din shine a yanka dabba, ko ai mun faɗa dabbobin da ake yankawa mafi karanci daga akuya ko ɗan akuya ko tinkiya ko rago ko sa ko raƙumi ko taguwa da sauransu dai. To shine a wani sikin da an gane. To Ka'ab bin Ujra radiyallahu ta'ala anhu, da manzo Allah ya bashi wannan uzuri cewa saboda dalilin larura da take kansa ya aski, sai ya ce to amma wannan askin da kai, a madadin askin da kai sai ka ciyar, sai ka yi azumin kwana 3, ko kuma ka ciyar da miskinai guda shida, ko kuma ka yanka mafi ƙarancin yanka a yanka akuya a wannan lokacin da aka taɓa wata gaba ta jiki ko a lokacin aikin hajji. Shine fa fidyatu min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Fa iza amintum, to sai Allah ya ce idan kuka samu aminci, can ai an tsare su ba a zaman lafiya, an hana su aikin hajji da umara. To nan kuma aka ce in kuka samu aminci, da ma wanda za su zo bayan manzon Allah da sahabbai sallallahu alaihi wasallam a cikin aminci mutum zai je aikin hajji. To aka ce faman tamatta'a bil umrati ila al hajji, dukkan wanda ya tamattu'i da umara zuwa aikin hajji, to idan yayi wannan tamattu'in famastaysara min al hadi, abin da ya sawwaka na hadaya fa sai ya yanka in ya gama, in yayi tamattu'i to sai ya yanka dabba. Ana nufin idan kuka samu damar gabatar da ayyukan hajji gaba ɗaya, to wanda ya kasance daga cikin ku yayi tamattu'i ta umara zuwa aikin hajji, to a wannan lokacin in ya gama gaba ɗaya, to sai ya samu dabba ya yanka ta domin hadaya. Ita ce da dabba da ake yankawa ta hadaya shine wannan nau'in dabbobi guda 8 ɗin nan, duk wanda aka yi da ita yayi, ko namijin ko macen, kamar yadda muka faɗa ɗazu. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi, to sai a yanka wannan hadaya ɗin. An fahimta wannan gabar? To sai gaba ta gaba kuma, faman lam yajid, wanda bai samu hadaya ba, Bayan ya gama aikin hajjinsa kuma ya yi tamattu'i daga umara zuwa aikin hajji, to amma da ya gama bai samu hadayar da zai yanka ba, ko dai ba samu dabbar ba, ko kuma a'a bai da kuɗin da zai sai dabbar, to sai aka ce hukuncinsa shi wannan shine fasiyamu salasati ayyam, yayi azumin kwana 3 fil hajji, a cikin kwanakin aikin hajji. In aka gama wannan kwanakin da aka gama aikin hajjin, kwanakin da suka rage, wasu malamai suka ce tun daga sauran kwanaki banda ranar Arfa, tun da kaga shi baya mai aikin hajji ba zai azumin ranar Arfa ba wanda yake filin wannan Arfa ɗin, sai dai wanda suke a gida. Kuma gama aikin hajji gaba ɗaya dai komai da komai a wannan kwanakin kafin ya dawo garinsa sai kwana 3. Za mu ji maganar malamai akan wannan, shine fil hajji. Wa sab'atin iza raja'atum, da kuma azumin kwana 7 idan kuka koma, ko idan kuka koma masaukanku, ko idan kuka koma ƙasarku, duk yana ɗaukar wannan. Da aka ce tilka asharatun kamila, waɗannan fa su ne azumi 10 cikakku in ka haɗa da ukun can da 7 ɗin nan. Ana nufin wanda bai samu hadaya ba ya azumin kwana 3 a kwanakin wannan aikin hajjin, fi ayyamil manasik kenan. Malamai suka ce, a wasu malamai suka ce shine yayi azumi qabla Arfa ko fil ashr, haka wasu suka ce shine kafin Arfa din a wannan 10 yayi su ko yayi guda 3. Sannan wasu kuma suka ce ya halatta a gare shi a farkon Shawwal yayi. Wasu kuma suka ce siyamu yawmu Arfa wa qablahu yawmai. Haka dai duk dai ga irin maganar da malamai suka kawo kala-kala na wannan kwana 3. Ibn Abbas shi kuma ya ce idza lam yajid hadiyan fa alayhi siyamu salasati ayyam fil hajji qabla yawmi Arfa. Shi abin da ya faɗa kenan, shine wanda bai samu hadaya ba wacce zai yanka, to a wannan kwanakin aikin hajjin kafin ranar Arfa sai kwana 3, azumin kwana 3. Fa iza kana yawmu Arfa asalis faqad tamma sawmu. To saboda haka wannan shine magana Ibn Abbas. Wa sab'atun iza raja ila ahlihi, sai kuma guda 7 in ya koma zuwa ahalinsa, ƙasarsa kenan. An gane? To wannan shine a mutum yayi azumin kwana 3 a aikin hajji. Sannan akwai wani hadisi da ya kamata kuma a gane, wancan hadisin na manzo sallallahu alaihi wasallam da yake cewa ayyamu tashrik ayyamu aklin wa shurbin. Ko ayyamu tashrik shine 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah, babbar sallah, sune ayyamu tashrik. Aka ce ranaku ne na ci da sha, ba a azumi a cikin su. Saboda haka su wannan ba man fata siyama salasata ayyam fil hajji, a wancan kwanakin kenan kafin Arfa, in baka samu kai ba, kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, in baka da hadaya kai azumin kwana 3 kafin ranar Arfa, sannan in ka koma ƙasarka sai kai 7 ɗin. To sai wasu malamai suka ce idan kuma mutum bai samu kafin ranar Arfa ɗin yayi ba a cikin kwanakin aikin hajji kenan, to sai ya yi su a ayyamu tashrik ɗin, saboda abin da suka ce fasiyamu salasata ayyam fil hajji kenan. Wal jadidu min alqawli annahu la yajuzu siyamuhuma ayyamu tashrik limara. Wasu kuma suka ce a'a, baya halatta a yi su a wannan ayyamu tashrik ɗin, ko saboda wannan hadisin da aka ce ayyamu tashrik yawmu aklin wa shurbin wa zikrillah. Ayyamu tashrik ranaku ne na ci da sha, aka yi su don ci da sha da kuma ambatan Allah. Saboda haka a zance biyu ne. Saboda haka wasu suka ce wancan mafi inganci shine a yi kafin ranar Arfa, ko wasu kuma suka ce za a yi a wannan ayyamu tashrik, wasu kuma suka ce a'a ba za a yi ba saboda wannan hadisi. Ala ayi hal mutum sai ya ƙoƙari ya yi su kafin wannan. To wa sab'atin iza raja'atum, idan da kuma guda 7 idan ku koma zuwa ahalinku, idan kun koma rihalikum kenan, gidajenku. Wasu malamai suka ce kenan wannan sauƙi ne ga wanda ya so, zai iya azumtar su har akan hanya ma, Wasu malamai sai akan hanya, ko kuma in ya koma masaukinsa, shine kan hanya, rihalikum. Wasu kuma suka ce iza rajatu ila awdanikum, idan ka koma ƙasashenku ake nufi, sai ku azumta. To fa man lam yajid fa siyamu salasati ayyam fil hajj wa sab'atin idza raja'tum, ay idza raja ila ahlihi kenan. Sai hadisin da za mu tsaya a kansa, duba da lokaci ya riga ya cin mana, wanda za mu ƙara bayanin Allah kai mu sati mai zuwa. Akwai hadisi da aka ce manzo Allah ya yi tamattu'i a aikin hajjin bankwana, hajjatul wada kenan, da umara zuwa aikin hajji. Yana da hadaya, aka kora hadayar daga Zulhulaifa, to sai ya fara ɗauka harama umara. To bayan ya gama umara sai ya sake ɗaukar harama ta aikin hajji. Mutane suka yi tamattu'i tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. To manzo Allah sai ya fara yin umara, sannan daga baya aikin hajji. To daga cikin mutanen akwai wanda ya hadaya, akwai kuma wanda bai hadaya ba. To lokacin da manzo Allah ya je garin Makka sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce wa mutane, wanda ya kasance daga cikin ku ya hadaya, to lalle ba wani abun da zai halatta a gare shi wanda aka haramta masa har sai ya gama aikin hajjinsa komai da komai, sannan zai halatta. Wanda kuma bai yi hadaya daga cikin ku ba, ya je ya dawafi, dawaful ifada da kuma dawaf da sa'ayi da ake tsakanin Safa da Marwa, ya je ya aske kansa, sannan sai ya fito, ya zo ya fita, sai ya ɗauki haramar aikin hajji. Sannan sai ya ce kuma wanda bai hadaya ba, bai da abin da zai yi, to ya azumin kwana 3 a kwanakin aikin hajji kamar yadda muka yi bayani, da kuma kwana 7 idan ya koma ahalinsa, ma'ana wajen iyalinsa kenan, ƙasarsa kenan. Shine wa sab'atun iza raja'atum tilka asharatun kamila. Wannan su ne 10 cikakku, azumin kwana 10 cikakku kenan. Zalika liman lam yakun ahluhu hadiril masjidil haram. Aka ce wannan ya kasance ne ga wanda iyalansa ba su kasance mahalatta masallaci mai alfarma ba, wanda suke a daidai masallaci mai alfarma. A zalika liman lam yakun ahlu hadiril masjidil haram wattaqullaha. Sai Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani, annallaha shadidul iqab, lallai Allah mai tsananin ukuba ne ga wanda ya saba wa umarninsa kuma ya aikata abin da yake abin da Allah ya hani ya yi tsawa a kansa. Akwai ƙarin bayani, lokaci ya riga ya cin mana, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa za mu dora insha Allah. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki.